Cikinsu za mu ba su kyaututtuka wanda na girmamawa, saboda duk abin da mutum da yana da kyau ka dinga ba shi ƙarfin gwiwa, ka nuna mai fa zai iya.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa Daga Bakinka Show. Mun gayyato babban bako. Ina so ka ɗan bani ka introducing kanka, ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin ka, ba wai da yawa, duk da mun riga mun sani.
To, da farko dai sunana Umar Muhammad, wanda aka fi sani da Umar Big Show.
To, Malam Umar Big Show. Na ga kana tallan wani abu da za ka yi show da kake shirin haɗawa, wanda abin ya burge ni. Na ga duba da majority ka gan haɗa show ba a fiye haɗa irin ƙananan artist ba. So na ga kana ta maganganu akan show wanda za a yi na wayo, shine nake so ka ɗan yi wa mutane ƙarin bayani. Me wannan abin ya ƙunsa?
Eh, gaskiya a show ne dan yi a nan garin Kano a 3 ga sallah kenan, a nan Trade Fair, kasuwan duniya kenan, opposite Shoprite kenan. A nan Kano dan yi show din. Abu ne wanda ba taɓa yi ba a North, shi nake son na yi. Game da wannan waƙan nawa Wayo Open Verse Challenge, abinda ban expecting ba ne daga ya faru a cikin wannan Wayo Open Verse na saka. Da na saka open verse ɗin nan, sai na ga ƙananan mawaƙa suna ta ɗaurawa, suna ta ɗaurawa. Sai na ce, "Kai, what? Dama arewa muna da ƙananan mawaƙa ne da yawa haka wanda ba san su ba." To sai na zauna da ya tunani, okay, dama already akwai manya-manyan artist wanda suka ɗaɗɗaura wannan wasan da dan haɗa, wani dama ne wanda zai ba da duk wani da mu san juna da su, da mu haɗu da gaggaisa, kuma da su haɗu da wasu manya-manyan artist ɗin namu na arewa wanda muka gayyace su gurin wannan taron namu na Wayo Open Verse and Sallah Show da za mu yi a nan Trade Fair. Sai na ga to baran haɗa. Idan na haɗa wannan wasan, still su kansu ƙananan mawaƙan da suka ɗaura wannan abubuwan, akwai selection ɗin da za mu yi, wasu daga cikinsu da mu ba su kyaututtuka wanda na girmamawa, saboda duk abin da mutum da yana da kyau ka dinga ba shi ƙarfin gwiwa, ka nuna mai fa zai iya.
Haka ne. So kuma irin wayanda manyan artists ɗin da na ga sun ɗora wannan challenge, su ma har da su za a yi wannan?
Har da su duka.
Za a yi collaboration gaba ɗaya da su kenan.
Za su da har da su Da artist da yawa ma, da wanda ma ba su ɗaura ba da wanda suka ɗaura, wasu za su attending wurin wannan taron insha Allah.
Ya abubuwan na ga har da irin ka ce akwai kyaututtuka da na ga kana faɗa dai, kamar wani irin kyaututtuka, kuma sai dai an zo gurin za a yi
Eh, akwai kyaututtukan da zamu ba da mutane kaman ƙananan artist ɗin kenan, ba manyan artist ba.
Ƙananan artist, ya
Zamu ba su ma'ana irin awarding, zamu awarding ɗinsu a wannan gurin.
Na gane.
Kaga abu ne wanda da aka ƙara ma mutum hope, wanda shi ma ya shiga record na wannan abin da ya yi.
Gaskiya ne.
Maybe killa tun da ya fara, killa bai taɓa samun wani abu wanda da ba shi ƙarfin gwiwa, Kuma zai zo stage dai performer, zai haɗu da manyan mawaƙa da sauransu, wasu za su gan shi a gurin.
Abin da aka promote, aka ba shi wani gift. Manyan mutane, mawaƙa.
To shine kawai amfanin yin wannan show ɗin da nake son yi.
Gaskiya ne. To jama'a, kun ji daga bakin Umar Big Show, wannan challenge ɗin, ko kuma in ce ya zama kamar challenge, dama challenge ne aka sa wanda za a yi a Sallah Show a Trade Fair 3 ga Sallah. Kar ku manta, muna gayyatar ku da duk sauran mutane, yara da ƙanana, manya, tsofaffi, in dai za ka iya zuwa, muna inviting ɗinka.
Gaskiya ne, wani abu ne something different insha Allahu. 3 ga sallah, kar ku ba da ba ku labari, akwai wasa daban-daban, sai kun zo. Peace.